بسم الله الرحمن الرحيم. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضرنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da falalarsa ya sake haɗa mu wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 5 ga watan Ramadana, shekara 1443 bayan hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ne da 6 ga watan 4 shekara 2022 miladiya. Alhamdulillah, muna cikin wannan sura na suratul Yunus alaihi salam. A karatunmu na baya mun karanta wannan ayoyi da aka mai fara da su, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu labarin Annabi Nuhu alaihi salam da abin da ya faru da Annabi Nuhu da mutanensa suka karyata Annabi Nuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa najjaynahu wa man ma'ahu fil fulki, kamar da ya gabata jiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin halakar da su mutanen Annabi Nuhu. Allah ya tsira da shi, shi da mutanensa a cikin jirgin ruwa. Wa ja'alnahum khala'ifa wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya Annabi Nuhu da mutanensa suka zamanto su ne kalifofin Allah a doron ƙasa. Shi yasa ake kiran Annabi Nuhu alaihi salam Abul Bashar Sani, wato baban mutane na biyu, saboda bayan Annabi Adam alaihi salam shi ne wanda ya zama Abul Bashar Sani, wato dukkan duniya sun halaka sai shi da mutanensa mutum 80, maza 40, mata 40, wanda suka ainihin shiga jirgin ruwa tare da su. Bayan fitowar su ma sauran mutane sun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai sauran ƴaƴan Annabi Nuhu guda uku, da Samu da Hamu da Yafisu. Sai zamanto dukkan ainihin zuriya na ainihin al'umma sai suka zamanto ƙarƙashin waɗannan ƴaƴa ne guda uku, wato ƙarƙashin Hamu ne da Samu da Yafisu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da ainihin dukkan mutane, ruwan ya ƙare kamar da za mu samu cikin suratul Hud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa qila al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce wa ƙasa ki haɗe ruwanki, ke ma sama ki kame. Allah ya ainihin ruwa ya ɗauke, ruwa ya tsaya gaba ɗaya, lamarin Allah ya tsaye da shi.
Nuhu kenan, wanda ya zauna cikin mutanensa shekara 1050 yana kiransu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ba wannan kissa na Annabi Nuhu da irin fama da yi da mutanensa da wa'azi da ya rinka yi da izgilanci da suka rinka masa, cewa suna in yana neman wani dukiya ne a wurin su, ce a'a, in ajriya illa alallah, ba abin da nake nema, lada na yana wurin Allah. Haka dukkan mai da'awa wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan mai nasiha, ka sani sai na ita mawala yana cewa idan kana nasiha, duk abin da aka ce ma ka sani laifin ka shine ka yi nasiha. Dole da kai ma nasiha in ba da wankin zuciya, dole wato zai gaya ma magana mara daɗi. Duk abin da ka ji ka yi da laifin ka ne, saboda laifin ka shine yin nasiha. Kuma in za ka yi nasiha, ka yi ta da ainihin ƙa'idodinta. Na farko ne ka samu ikhlasi, ya zama nasiha za ka yi ta ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Bakka nufin wato yabe ka ko ya ji daɗi, a'a, dan Allah ne tabaraka wa ta'ala ka yi nasiha. Sannan ka bi sharuɗanta, ka kira shi a gefe, sannan duk abin da ya gaya maka kai ba za ka damu ba, saboda in ajriya illa alallah, kana neman ladan ka ne wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ka neman ya yabe ka, ba ka gudun zargin mai zargi, ba ka gudun kuma ya zage ka. To saboda haka sai ka cika dukkan sharuɗa na yin nasiha, sannan da girmamawa. Annabi Nuhu alaihi salam da Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu tarihinsa, ya gaya mana abin da ya faru. To kuma mutanen Annabi Nuhu duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. To kuma Qurayshawa ku sani, fa satughlabuna antum wa auladu Quraysh, kuma za a halakar da ku ayyan Qurayshawa kamar yadda aka halakar da ainihin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala sai summa ba'athna min ba'dihi, ay ba'di Nuh. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya aiko bayan Annabi Nuhu alaihi salam rusulan ila qaumihim. Allah ya aiko wasu manzanni zuwa ga mutanensu. Su waye waɗannan manzanni? Ba'da Nuhin Ibrahim wa Hud wa Salih. Bayan Annabi Nuhu, Allah ya aiko Ibrahim, Allah ya aiko Annabi ainihin Hudu da Annabi Salih. Duka an cutar da su. Annabi Ibrahim sun masa izaya daban-daban. Cikin izayar har suka jefa shi a cikin wuta, suka cutar da shi. Haka Annabi Hudu sun cutar da shi kamar da za mu samu sun da Hudu a gabanmu. Haka Annabi Salih shi ma sun cutar da shi, sun nemi naqatul lahi ya kawo su da ainihin naqatu, wato taguwa. Ita ma fa'a dutse ya haifi taguwa, ita ma taguwar ta haifi ɗa. Duk suka nemi wannan, Annabi Salih alaihi salam ya musu wannan, amma duka suka kafirce, wato suka ainihin ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce musu zalika, wannan ainihin taguwar Allah ne, naqatullahi wa suqiyaha, wato taguwar Allah ne, kada ku taɓa ta, ku kiyaye ta. Wato fa aqaruha, sai suka soke wannan raƙumi na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Gundaru shi ne jagoranci wannan, suka gudu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka wannan Allah yana rarrashi sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Ka sani duk abin da suka gaya maka, to ga abin da ya faru da Annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Hudu, da Annabi Salih. Faja'uhum bil bayyinati. Waɗannan annabawa sun zo wa mutanensu da bayyinat, mu'jizozi, mu'jizat, sun zo musu da mu'jizozi daban-daban. Fa ma kanu liyu'minu, ba kasance za su yi imani, wato ba su yi imani da annabawansu ba, duk da mu'jizozin da suka zo musu da shi. Wato bima kazzabu bihi min qablu, sun ƙaryata a ainihin ba su zama to za su gaskata abin da suka riga suka ƙaryata ba saboda sun ga mu'jizozi. Wannan mu'jizozin bai sa suka yi imani ba, abin da da ba su yi shi ba shi ba qabl ma su ne kafin aiko musu annabawa manzanni gare su. Kazalika Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda haka nan lamarin faru da wannan annabawa, Allah ya ce natba'u nakhtimu ala qulubil mu'tadin. Haka Allah yake kife zuciyoyi masu ƙetare iyaka, masu ta'addanci a cikin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala tuqbalu iman, zukatansu, fala taqbalu iman, zukatansu ba za su karɓi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kama taba'na ala qulubi ulaika, kamar yadda muka kife zuciyar waɗannan mutane, to haka muka kife zuciyar waɗannan su ma Qurayshawa. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan su Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Salih sun wuce, Allah ya ce a bayan su ya aiko Annabi Musa. Ba'da jama'atin min rusul ka Ibrahim wa Hud wa Salih. Bayan waɗannan jama'a na annabawa sun gabata kamar Annabi Hudu da Annabi Salih da Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah sai ya ce arsalallahu nabiyyu Musa wa Harun. Allah sai ya aiko annabinsa Annabi Musa da kuma Annabi Harun alaihi salam. Ila Fir'auna, Allah ya aiko zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi, wato da jama'arsa. Mala'u ainihin kamar yadda mai Sawi ya faɗa, an samo kalmar daga mutanen da suke cika ido, manyan gari, wanda idan an gansu za a cika idon mutum Sannan aibansu, kurjininsu zai ainihin wato cika zukatan mutane. Sannan in an zo wurin zama, suna cika wurin zama da jikunansu. Su ne malau. Idan malau suka yi imani, manyan mutane gari suka yi imani, to saura kowa mai bi ne kawai, zai bi su akan abin da ainihin suka yi imani. To saboda haka waɗannan malau idan suka kafirce, sauran mutanen gari ba wanda zai yi ainihin bi. To saboda haka waɗannan manyan mutane suka ainihin suka kafir. Allah ya yi wa Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna da manyan malau da mutanensa. Ai Fir'auna shi asalin sunansa Walid bin Mus'ab bin Rayyan, sunansa Walid dan Mus'ab dan Rayyan, shine sunan Fir'auna na ainihi. Wato wannan kalma ta Fir'auna ana kiran duk wanda ya zama sarki Misira ne. Duk wanda ya zama sarki a Masar to sunansa Fir'auna, sunan sarautar ne. Duk wanda ya zama sarki a Habasha ana kiransa Najashi. Haka nan ne suke da ainihin kamar duk wanda ya zama sarki a Yola za a kira shi ainihin Lamido, ko wanda ya zama sarki a Borno za a kira shi Shehu Borno. To haka nan ainihin su ma duk wanda ya zama sarki a Masar, a Misira za a kira shi Fir'auna. To wannan sunansa kenan ainihin Walid, a sunansa Walid shi ne ainihin sunansa bin Mus'ab bin Rayyan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce aka aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyin mu, tis ayatin, wato da ayoyi guda tara, da kaddama fi suratul Arafi. Wannan ayoyi guda tara sun gabata cikin suratul Arafi. Su ne al'asa, na farko sanda da Allah Tabaraka wa ta'ala tambaye shi: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: me yake hannunka ya Musa? Yace sanda ta ce, ina kiwo dabbobi na abinci a ciki, ina dogara da ita, ina ayyuka da dama da ita. Allah ya ce ka jefa ta. Da ya jefar da ita sai ta zama hayyatun tas'a, ta zama macijiya tana tafiya. Wannan shi ne aya na farko da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam. Na biyu, Allah ya ba shi baida, hannu, wato yana sanya hannunsa bijebi a gefensa, fa idza hiya bayda'u lin nazirin, sai zaman to yayi haske, duk wanda ya gani zai ga hannunsa ya dawo kamar rana. Wannan aya ta biyu kenan. Aya ta uku, wasu nuna munjiba, Allah ya ba shekaru wanda suke na fari. Annabi Musa alaihi salam ya addu'a aka samu fari, mutane kuma suka shiga yunwa, suka shiga fari mai tsanani. Wannan ita ce aya ta uku. Ta huɗu, a tufana, ya musu addu'a an musu tufana, ruwa ya cika ko ta ina da ko ina. Mutum ainihin ana kwance ruwa ya cika gidaje, ya cika ko ina, mutum zai san gababuwansa kan gado sai ya tsoma su cikin ruwa. To wannan ita ce aya ta huɗu. Wanjarada, sai aya ta biyar shi ne fari. Allah ta baraka ta turo musu da fari, ko ta ina fari ne. Fari suka zo suka cinye amfanin gona. Kana buɗe kwano za a ci abinci, kana buɗe sai ka samu fari a ciki a ciki. Bayan wannan, wal kummala, Allah ya turo musu da kwarkwata. Kwarkwata suka ainihin cika ko ta ina da ko ina. Wannan ita ce aya ta shida, wato kwarkwata ko ta ina. Wadda fadi'a, sai kwaɗi, ko ta ina kwaɗi. Inda ka buɗe abinci kwaɗi, duk inda ka duba kana so ka baka gado za ka ga kwaɗi sun cika ma daki. Allah ya jarrabe su da wannan. Waddama, na bakwai, wato na takwas shine jini, wato ya zama to ko ta ina duk abin da ruwa za ta ajiye sai ka samu jini. Ita za su ɗauko kofi na ruwa za su sha, da yi suna kallon ruwa ne suna sawa baki sai su ga jini ne. Amma bani Isra'ila suna ganin sa a ruwa wanda suka yi mana da kai Musa alaihi salam. Wannan yana da ruwa yana kallo yana sha, yana karɓan wannan ruwan shi zai sha, sai ga ruwan ya dawo jini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da wannan ayoyi guda takwas sun zuwa cikin suratul Araf, suratul Araf. Sannan na tara shi ne wa tasi inda za mu samu cikin wannan sura ta suratul Yunus alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya wanda Musa da waɗannan ayoyi guda tara, fastakbaru wa iman, suka yi girman kai ga wannan imani biha da waɗannan ayoyi, wa qalu qawmun mujrimin, sun kasance mutane ne masu ƙetare iyaka, masu laifi, wanda suke bin Allah Tabaraka wa ta'ala, bin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta na aiko annabi sa manzon sa Annabi Musa alaihi salam.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ayoyin nan mu'jizozi, falamma ja'ahum al-haqqu, yayin da gaskiya ya zo musu min indina, daga wurin mu inji Allah Wa ta'ala qalu inna hadha lasihrun mubin, suka ce lallai wannan fasiri ne bayyananne, sirrun fakat, wannan sirri ne kai Musa ka zo da shi. Wato Musa sahiru, suka ce Musa matsafi ne, wato sihiri yake yi, saboda lokacin da ya zo wurin Fir'auna ya kira zuwa ga Allah, ya ce alam nurabbika fina walidan, ka ne ka ba ka tashi a cikin mu, kai aika aika aka ba ka lafi fa'alta, kai aika aika gudu. To sai Annabi Musa ya ce ku za ku imani ne walau jitu bil bayyinati, ko da na zo muku da ainihin hujjoji, za ku nuna cewa ni annabin Allah ne, manzon Allah ne. Annabi Musa, Fir'auna yake ka zo da shi. Annabi Musa ya nuna masa hannunsa, ya nuna masa sanda, sai ya ce to sirri ka zo da shi. To saboda haka mu Annabi Musa da ya nuna masa wannan abubuwa, Fir'auna sai ya ce to a gayyato masa dukkan wani matsafi ya zo a gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to ai suka ce Annabi Musa abin da ya zo da shi sihiri ne. Annabi Musa ya ce kuna da cewa asirun hada, tazunnuna anna hadha sirrun, kuna da wannan abin da na zo muku da shi sihiri ne, tsafi ne. Wa qad aflaha man ata bihi, ai wanda ya zo da wannan shine ya rabauta, shine ya samu babban rabo. Wa abtala sirru sahara, kuma tsafi masu tsafi wato ya yi lalace, ya ɓaci, ba zai zama to ne nasara ba dukkan wanda ya zo da tsafi. Wala yuflihu sahirun, wanda suka zo da tsafi sihiri ba za su samu rabauta ba. Wato istifhamul inkari, istifhami ne na inkari akan abin da suka faɗa na Annabi Musa. Sun faɗa masa magana, sai ba su amsa a cikin jimloli guda uku. Jumla ta farko ya ce musu a taqulu lil haqqi lamma ja'akum, za ku gaya wa gaskiya yanzu da ya zo muku asirun hala, ita jumla na biyu. Wato wala yuflihu sahiru sahirun, wato masu tsafi ba za su yi ainihin rabauta ba. Wannan ita ce jumla ta uku, ya zo musu da jimloli guda uku akan maganar da suka faɗa.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan mutane duk suka ga Annabi Musa alaihi salam, ajitana litalfitana taruduna amma wajadna alayhi abana, yanzu ka zo ka mai da mu akan abin da muka samu iyayen mu akai. Suna takalidi kenan, tunda ba hujja sai su koma takalidi na ƙarya. Wa takuna lakum kibriya al-mulk, kuna so kai da Musa, kai da Harun ku zama ku ne masu mulki fil ardi, a doron ƙasa, wato fil ardi Misr, a ƙasar Misra, ku juyar da mu akan abin da muke kai da iyayen mu. Wa ma nahnu lakum bi mu'minin, saboda haka mu ba za mu yi imani da ku ba. Adatu abna'i duniya, shi wuce haka dama lamarin ɗayan duniya yake. Mutu ɗayan duniya wato yattahimuna du'at Allah Tabaraka wa ta'ala, suna duba wanda suke kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka zo kira zuwa ga Allah, to ɗan duniya za su rinka tuhumar ka cewa da hukun duniya, sai ce ai son duniya kake yi. Shi yasa za ka ga duniya suna cewa ai malaman su ma duniya suke nema. To haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, to haka lamarin yake. Duk wanda yake kira al'adar ɗan duniya su masa ai yana son duniya. Wa hubbul mulki, ai su ma yanzu mulkin suke so. Wa hubbul riyasati, ai sun shugabanci, riyasa, shugabanci suke nema. Saboda haka suka tuhumi Annabi Musa da neman son duniya da son mulki da son shugabanci. Suka ce Musa ma ji'tana turidu an tasrifana amma kana aba'una, ai ka zo ne sai dai ka ba abin da ka zo ne, sai dai ka juya mu akan abin da ka same mu akai, abin da ka samu iyayen mu akai. Wato idan ta yi ta kuna malikan lahu kibriya, kana so ba abin da yake so sai ka zama to kai mai mulki ne, kai sarki ne, kana son girma da izza da buwaya. Wannan shi ya kawo ka. Ta kuma matbu'an wa nahnu atba'an, ka zama to kana da mabiya, dukkan mu zama to mabiyanka, mu yi imani da kai, mu duka kai, ko ka zama kai ne mai mulki. Wannan kuma shine abin da ya faru da ainihin dukkan annabin da ya zo aka lokacin suke gaya masa. Haka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo suka ce mulki yake so. Shi yasa ranar fatahu Makkata sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsare Abu Sufyanu ya rinka ganin irin jama'a da suka zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Makkata. Yadda aka rufe manzon Allah Abbas sai ya ga jama'a wannan mutum su wuce, wa'annan su waye ne haka? Abbas ya ce masa haza banu fulana, wannan banu fulana ne, ya yi gari kaza ne. Wannan jama'a zo su wuce, ya ce wa'annan ko su waye ne? Ce wannan banu fulana ne, ya banu fulana ne, dan gari kaza ne. Haka jama'a ya rinka ganin ta mamaki. Ƙarshe sai ya ga wasu mutane duka koman su baki, ba abin da ake gani sai ƙwayan idon su. Sun sa ainihin sun rufe fuskan su, ya ga runduna kura yana tashi. Waɗannan fa? Ya ce sai ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ansarul muhajirun. Abbas ya gaya wa Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce Lallai mulkin wannan dan uwan naka naku yana da girma. Yace wai ha innahu la mursalun, ai ba mulki ba ne wannan, manzo ne Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka da nan duniya ce duk wannan ya hada da su suke zuwa, duk wannan sun taru sun zo gari na, wato garin Makka, ya Abu Sufyan. To yan duniya idan sun ga wani abu tare da manzo sai masa wannan ai duniya ne, wannan mulki ne. Aka fara gaya wa Annabi Musa alaihi salam, sai kana so mu zama to mabiyanka, walakin la naqbulu hadha abadan, mu ba za mu yi karɓi wannan ba har abada, ya zama to kai ne kake da ainihin mulki, mu zama to mabiyanka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce ituni bi kulli sahirin alim. Da ne Musa ya zo ya nuna masa wa'annan mu'jizoji, sai ce ai tsafi ne. Saboda haka yi gayya ce a zo masa dukkan wani ƙwararre fahim bil sihiri, duk wani wanda ya ƙware a ilimin tsafi, fir'aun ya nemi a zo masa da shi a kara tare da su wa'annan masu tsafi da Annabi Musa. Yace Annabi Musa, ai ƙasar Masar ƙasa ne na sihiri, duk abin da ka zo da shi in sihiri ne ka je ka koyo, to saboda haka ba za ka yi nasara ba. Saboda haka yasa a yi gayya duk wani ƙwararre a tsafi ya zo masa da shi. Falamma ja'a as-saharatu qala Musa, a yadda matsafan nan suka zo, Annabi Musa alaihi salam sai ce musu ba da maƙalu, bayan sun ce, bayan waɗannan mutane sun ce in ma an tulqiya in ma an nakuna nahnu mulqin, in ma dai ka jefa abin da ka zo da shi, ko mu zamanto mu ne masu jefawa, mu za mu jefa abin da za mu jefa. To saboda haka Annabi Musa alaihi salam da ya zo sai suka gaya masa haka, ko dai ka jefa ko ya zama to mu ne za mu jefa abin da za mu jefa. Sai Annabi Musa ya ce musu alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Da farko dai ai sun tambayi Annabi Musa yaushe yake so yaushe wannan gamuwa za a gamo. Annabi Musa ya ce an yi shirin nasu duha, a tara mutane da hantsi, wato ranar kuma ranar yawan zina, ranar ado, ranar sallah, jama'a sun taru sannan da hantsi da rana a jefa. To daga nan matsafa da suka ji wannan da rana za a taru, sai suka ce lallai wannan lamari akwai wani abu. Shi ne tsafi yana son abun sani da duhu duhu, dama dabaru ne zai shirya yayi. To amma ga Annabi Musa ya ce da rana za a yi. To daga nan suka fara tsorata akan lamarin Annabi Musa alaihi salam, tunda ya ce da rana za a yi, to shi kenan akwai alaman gaskiya kenan a cikin lamarinsa. Kuma dama kafin matsafan su zo akwai malamin su da yake koya musu wannan sirri, ya gaya musu, ya ji labari cewa Annabi Musa yana da wata sanda da yake jefawa. Ya ce musu idan kun je, idan ya jefa sannan ta haɗiye, ya ce tana haɗiye abubuwa, in ta haɗiye abin da ta haɗiye, ku duba cikin wannan sandan take zama macijiya. Idan kun ga cikin ya tashi, to ku ƙara jefa wasu abubuwa, wato za ku nasara kan tsafi ne, sihiri ne. Amma idan ga cikinta kamar yadda yake bai tashi ba, yana nan da fare, to ku sani wannan mu'jiza ne, ba za ku iya rinjaya a kansa ba, kawai ku sallama masa. To saboda haka da suka ji haka shi kenan suka nemi Annabi Musa zai jefa ko za su jefa. Annabi Musa ya ce alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Na'am.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Da aka taru suka tambaya Annabi Musa su jefa ko ya jefa, Annabi Musa ya ce ku jefa. Falamma alqaw hibalahum wa isiyuhum, yayin da suka jefa igiyoyinsu da sandunansu, suna jefa, wani jefa igiyarsa sai a ga wato giwa ta kullo, wani a ga raƙumi tana aman wuta, abubuwan mabambanta suka dinga jefawa. Da duk abin da suka jefa, qala Musa ma jitum bihi, ay shay'ul istifham asir, abin da kuka da shi duka tsafi ne, ma jitum bihi illa sir, ba abin da kuka zo da shi sai tsafi. Inna Allaha sayubtiluhu, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai bata abin da kuka ainihin wato abin da kuka jefa na tsafi na sihiri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bata shi, wato ba zai zamanto yayi nasara akan abin da ake so na gaskiya ba, zai zamanto zai lalace gaba ɗaya, ba za ku samu nasara ba. Ma jitum bihi sihir, abin da kuka zo da shi ba komai ba ne sai dai sihiri ne, wato tsafi ne, gaba ɗaya zai lalace, ba zai ainihin tasiri abin da kuka zo da shi ba. Saboda haka a Inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gyara, ba za su samu nasara ba. Dukkan wanda suke kasance masu barna ba za su samu nasara ba kan abin da suke yi. To saboda haka da suka gama jefawa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, sai Annabi Musa ya jefa. Da Annabi Musa ya jefa, sai gashi abin da Annabi Musa ya jefa ya haɗe duk abin da suka aikata. Waɗannan matsafa sun zo mutum 80,000 ne, kamar yadda mai sa ya faɗa, mutum 80,000 suka zo. Sanda aka samu raƙuma dubu ɗari, wato raƙuma a wato mutum 80,000 suka zo. Sanda aka samu raƙuma 300 su suke ɗauke da kayan tsafin nasu, igiyoyinsu da sandunansu da kayan tsubace-tsubacen nasu duka. Sanda raƙuma 300 sannan suka ebo wannan kaya duk suka zo suka jefa. Annabi Musa yana jefawa ya samu nasara a kansu na.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم، وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ce Allah zai ba da dukkan lamarin wanda suka zamanto masu barna. Wa yuhiqqu Allahu yusbitu al-haqqa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tabbatar da abin da yake gaskiya, wato bi kalimati, da kalmominsa, ay bi mawa'idi, da alƙawarinsa. Alƙawarin Allah shine zai tabbata akan duk abin da suke aikatawa. Walau kariha al-mujrimun, ko da mujrimai wanda suke ainihin kaucewa bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala sun yi. Fa makasa Musa 40 sana, wato Annabi Musa alaihi salam sai zauna shekara 40. Fama amana li Musa illa zurriyatan ta'ifatun min auladihi. Annabi Musa ba wanda suka yi imani da shi sai wasu jama'a, wato daga cikin mutanensa. Nan malaman tafsiri sun yi maganganu masu yawa, wato mabambanta, akan ainihin ma amana, fama amana li Musa illa zurriyatan min qaumihi. Qaumihi ɗin nan, ha ɗin nan yana komawa da yana komawa ga Musa ne, ko da yana komawa ne wato ga ainihin Fir'auna? Mutanen Annabi Musa ne ko mutanen Fir'auna? Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ba wanda suka yi imani sai mutane kaɗan daga cikin mutanen Fir'auna, wato Kibɗawa kaɗan ne suka yi imani, sauran duka bani Isra'ila ne. Wasu malaman tafsiri suka ce a qaumihi, qaumi Musa, wato bani Isra'ila mutum kaɗan ne suka yi imani da shi. To saboda haka da suka ga Annabi Musa ya samu nasara, sai suka ce ai wato sun yi imani. Annabi Fir'auna ya ce musu: amantum bihi qabla an a'zana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Za ku yi imani da shi tun kafin na muku izini? Ba muku izini ba ku ce kun yi imani. Amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Suka ce sun yi imani da Ubangijin talikai, Ubangijin Annabi Musa da Annabi Haruna. Sai Fir'auna ya ce to za ku yi imani da shi tun ba muku izini ba, ba ku dama ba, kenan ma shi ne ogan ku wanda yake koya muku sihiri. Saboda haka la'uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, zan yanke hannayenku da sawayenku a saɓani, kuma la'usallibannakum. Annabi Fir'auna ya ce zai tsire su saboda sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Ya riƙa musu azaba nau'i nau'i. Suka ce su ne za su yi imani. A nan ne malamai suke cewa idan ilimi ne, ko ya ilimin yake, in dai ilimi ne to wajibi ne mutum ya san shi, sanin zai amfani mutum. Wannan bayin Allah ilimin sihiri suka sani, amma da sanin ilimin sihiri ne suka gane cewa wannan bambancin sihiri da mu'jiza. Da ba masana ba ne wanda ba san sihiri ko su gane cewa abin da waɗannan suka yi tsafi ne, abin da Annabi Musa ya zo da shi mu'jiza ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wato abin da suka gane, saboda sanin tsafi ne yasa suka gane cewa wato abin da suka zo da shi su tsafi ne, Annabi Musa kuma abin da ya zo da shi wato gaskiya ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wato sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba wanda suka yi imani illa qalilun, sai mutane yan kaɗan min auladil Qibti, daga cikin Kibtawa, ala khawfin min Fir'auna, saboda tsoron Fir'auna, khawfin min Fir'auna, suna tsoron Fir'auna wa mala'ihi, da jama'ansu, da jama'ar Fir'auna, an yaftinahum. Kana kullu man amana yaj'aluhu fi habsihi. Duk wanda ya imani, Fir'auna yakan sa ya cikin wato kurkukunsa, ya tsare shi, yadribu lahu hadidan fi yadayhi, zai buga masa kusa, dutse a hannunsa, wa fi qadamaihi, a buga sawayensa, a sanya ainihin gasashen ƙarfe ala sadrihi, a kan kirjinsa, a rinka nuna wa mutum ƙarfe wanda ya ja a cikin wuta. Wa yatrukuhu muqabil shamsi, sannan sai a bar mutum yana kallon rana, an buga hannayenka a ƙasa, an buga dutse, wato ƙarfe, an buga hannayenka duka ƙafafuwanka, an ɗauko ƙarfe ana ɗora ma wuta, sannan idonka yana kallon sama. Duk mutum za a masa haka, Wala ya'kul wala yashrab hatta yamut. Ba za a bar mutum ya ci abinci ba ko ya sha har ya mutu, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo na cikin tafsirinsa. Inna fir'auna la'alim a mutakabbir fil ardi. Fir'auna lalle mutum ne mai girman kai a doron ƙasa, wato yana da girman kai ƙwarai da gaske ardi Misra, ƙasar Misra. Wa innahu la min al-musrifin. Ai fir'auna yana cikin masu ƙetare iyaka, al-mutajawizin al-hadda, wanda suke ƙetare iyaka duk ayi rububiyya, wanda suke da'awa rububiyya, yana da'awa cewa shi ma Allah ne tabaraka wa ta'ala, yana cewa ana rabbukum al-ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ai ni ne Ubangiji ku maɗaukaki, ai ma ban san kuna da wani Allah in ba ni ba. Ya wannan da'awar duka saboda ƙetare iyakansa. Baka wataka ya yi shishigi, ya yi ɗagawa, hatta idda uluhiyya, har yi da'awar cewa shi Allah ne tabaraka wa ta'ala, ya da'awar uluhiyya, wato neman tarayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce shi ma Allah ne, saboda haka shi za a bautawa.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa qala Musa, Annabi Musa alayhi salam sai ya ga mutanensa ba su yi imani, Fir'auna yana musu wannan nau'i na azaba. Ya qaumi in kuntum amantum billahi, idan dai kun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, to fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ga Allah za ku dogara in dai ku musulmai ne. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mutane suna tsammani za su sun yi imani ba za a jarrabe su ba. Ai duk wanda yake ya yi imani dole za a jarrabe shi. To saboda haka duk wani abubuwa da ake muku, ku dogara da Allah in dai ku musulmai ne, ku kawai ku mai da lamarin ku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku samu tawakkali, ku samu taslimi, ku samu tauhidi, wa fawwidu amri ila Allah, ku fawwala lamarin ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai kun yi imani, to wannan shi ne abin da zai amfane ku.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce to da Annabi Musa ya gaya musu wannan magana, faqalu, sai su innan mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila, suka ce Annabi Musa, alallahi tawakkalna, lalle to shi kenan mun dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Allah kar ka sanya fitina gare mu ga mutane azzalimai, wato kafirai, saboda inna shirka la zulmun azim. Qabla an yadu Allah Tabaraka wa ta'ala qaddamu tawakkal Allah, kafin su roƙi Allah ma sannan suka gabatar da tawakkali. Saboda ƙa'idar addu'a, wato kafin mutum ya addu'a ya zama ya yi tawakkuli, ya amince da Allah Tabaraka wa ta'ala, wato suka buhun billahi tabaraka wa ta'ala, fa talabu min Allah hadha talab. Saboda haka bayan sun amince da Allah sai suka roƙi Allah kuma kada ya sanya fitina ga gare su ga wanda suka yi ainihin azzalumai. Sannan wa najjina bi rahmatika min al-qawmil kafirin. Allah ka tsirar da mu da rahmarka cikin ainihin daga mutane wanda suka kasance kafirai masu kuturcewa da barin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifuka fi shidda. Ka san da Allah a lokacin sauƙi, Allah sai ya sanar da kai a cikin lokacin tsanani. Kamar yadda ya cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce ya kasance bayan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce ya gulam aw ya bunay, ya kai yaro ya ko kai ya kai dan ƙaramin yaro, inni u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihinna. Ni zan sanar da kai, sanar da kai wasu, ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka bihinna Allah, wato sanar da kai wasu kalmomi, wato yanfa'uka Allahu bihinna, wanda Allah zai amfane ka amfani da wannan kalmomin. Fa qultu bala ya Rasulullah. Abdullahi bin Abbas ya ce ƙwarai ya ma'aikin Allah, ka sanar da ni. Sai ce ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah shi ma ya kiyaye ka. Sannan ihfazillah tajidhu amama, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka, wato daura da kai. Ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda. Ka san da Allah a lokacin sauƙi, lokacin da yake cikin ni'ima da lafiya, a riƙa ganin ka wurin Allah, wurin lamarin Allah, kai ne zuwa masallaci, kai ne karatun Qur'ani, kai ne ibada, kai ne zuwa wurin karatu, duka a lokacin kana cikin ni'ima. To lokacin da kake cikin tsanani sai Allah tabaraka ta'ala shi ma ya san da kai, ya kawo masa sauƙi a ciki. Amma lokacin da ka samu ganka masallaci, to baka da kuɗi ne, ko kuma ka fada cikin matsaloli, ko kuma yan gane kana addu'a, to shikenan wato abubuwa ne suka rikice. Duk lamarin ka yi komai yana tafiya normal, ba za ka maka kaskantar da kai ga Allah ka roƙe shi ba. Saboda haka fasta Wa idza sa'alta fas'alillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimako wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka qad jaffa al-qalam bima huwa kain. Sani alƙalami ya bushe akan abin da zai kasance. Walau anna al-khalqa kullahum jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in lam yaktubu Allah alayka la yaqdiru alayhi. Ka sani da dukkan halitta za su taru su ma amfani da wani abu, abinda Allah Tabaraka wa ta'ala bai riga kaddara ma wannan abun ba, ba za su iya amfani da kai ba. Wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yaktubu Allah alayka lam yaqdiru alayhi. Idan sun so cutar da kai da wani abu wanda Allah bai riga kaddara shi a gare ka ba, nan ma ba za su cutar da kai ba. Saboda haka wa'lam anna sabra ala ma takrahu khairan kathiran. Ka sani haƙuri akan abin da yake ki akwai alkhairi mai yawa. Saboda haka wannan nasara ma sabari. Ka sani samun nasara yana tare da haƙuri. Wanda ga yayi nasara a cikin rayuwarsa, to lalle ya riƙe haƙuri. Wa inna sabra ma alfarji. Ka sani haƙuri yana tare da buɗi. Wa annal farja ma alkarbi. Wanda kuma zai samu buɗi a rayuwarsa, dole sai ya rinka haɗuwa da baƙin ciki daban-daban. Duka kan ya haƙuri ka wuce. Wa inna ma'al usri yusra. Ka sani dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Wato za ka samu sauƙi bayan tsanani. To saboda haka waɗannan mutane suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya sanya su cikin ainihin mutane wanda suka zanto kafirai. Idza tawakkala al-abdu ala Allah Tabaraka wa ta'ala, idan bawa ya dogaro ga Allah, ya tawakkali gare shi, haqqa tawakkulihi, matuƙar dogaro ga Allah, wa talaba Allah Tabaraka wa ta'ala mutarran ilayhi, yanayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, kuma yana ainihin buƙata wurin Allah da kaskantar da kai, fa inna Allah yastajibu lahu fi asra'i mudda. Allah zai amsa masa addu'arsa a cikin kifta haɗu lokaci ɗaya. Walakin idza lam yatawakkal al-qalb ala Allah, idan bawa bai samu cikakken tawakkali a zuciyarsa ba, da ya kula lisan ya Allah, har sai riƙa cewa ya Allah, ya Allah, Allah ka bani, wal qalbu mu'tamidun ala ghairi Allah, zuciyarsa kuma yana tunanin wani Allah Tabaraka wa ta'ala, tunanin wani a ce dai wani zai bani kaza, bakin kuma yana cewa Allah, Allah, Allah bani, to zuciyarka kuma ta rataye wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ka'annahu lam yas'alillah, wannan wanda ya kamar ma bai roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka shi ne la budda min siqatil qalbi billahi, ba makawa mutum ya samu amincewa, zuciyarsa ta amince da Allah Tabaraka wa ta'ala. To yakunu du'a wa mutawajjih ila Allah Tabaraka wa ta'ala, addu'arsa ya zama to ya fuskanci Allah ne tabaraka wa ta'ala. Walakin ma qala bi lisanihi ya Allah wa qalbuhu yaqulu ya shaytan aw shay'in akhar min al-aghyar fa laysa bi du'a'in kamil. Amma duk wanda zai addu'a har sai yana cewa ya Allah, Allah kamar kaza, Allah kaza kaza, zuciyarsa kuma yana cewa ya shaytan, ko zuciyarsa tana wani abu, tana wani tunani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai karɓi addu'a wanda zuciyarsa gafilun mutalahi, wanda zuciyarsa yake rabdan yana cikin wasa, har sai yana faɗin abu daban. Ko zuciyarka tana tunanin wani abu cikin abu yaro gairu da gairiya, to wani Allah Tabaraka wa ta'ala, har sai kuma yana faɗan Allah, shi ne ce wannan ba addu'a ba ne cikakkiya. Saboda haka idan za ka yi addu'a ka samu huduri. Huduri shine ruhin addu'a gaba ɗaya. Hankalinka ya taru wuri ɗaya, ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ka kiyaye adabul du'a'i, ka san yadda za a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda za mu samu a gaba yadda Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai an haɗa masa da ainihin wato hikimomi na addu'a, ka kiyaye adabul du'a'i, wato ka iya bambanci cikin da za ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala maganganu masu daɗi yadda Allah zai amsa addu'arka. Na'am.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأا لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce dama Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah ya aiko shi ya gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya je ya qala ya rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Allah, na kashe musu dan uwa fa, bayan na je raba fada, wato sai na ainihin mangari wannan sai ya mutu. Saboda Allah ina tsoro kada su kashe ni. Wa akhi Haruna wato huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ridan yasduquni inni akhafu an yukazzibun. Allah, dan uwana Haruna ya fi ni fasahan harshe, ya fi ni iya magana. Allah, ka aike shi, ka aike ni tare da shi, ya zama to yana gaskata duk na faɗi magana ya ce gaskiyarka, ya ƙara bayani a kai. Ina tsoron ya Allah kada a yi musu ƙaryata ni. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lalle za mu ƙarfafa ka, Wato za mu ƙarfafa ainihin darajar ka bi akhika, da ɗan uwanka Annabi Harun alayhi salam, wa naj'al lakuma sultanan, mu sanya muku wani ƙarfi, wani hujja, fala yasiluna ilaykuma, ba za su samu saduwa da ku ba, za su iso gare ku ba. Za mu haɗa ku bi ayatina antuma man ittaba'akuma, ko da duk wanda suka bi mu za su zama suna tare da mu'jizoji, ayoyin mu. Saboda haka ba za su samu isowa gare ku ba, za a zama to antumul ghalibun, ko za su samu rinjaye ko da wanda kuka bi su. Saboda haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to Annabi Musa alayhi salam sai muka masa wahayi wa akhihi, da shi dan uwansa Annabi Harun, wanda Annabi Musa ya roki Allah ya sanya su duka zama to manzanni, su yi kiran nan, su yi kiran nan tare. Saboda haka Annabi Musa da Annabi Haruna dukan su annabawan Allah ne, manzannin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya musu ne annabta ɗaya daga cikin su, to ya kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi ridda, ya yi mutunci wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya waye gare su an tabawwa ittakhadha li qaumikuma bi Misr buyutan, ku riƙe wa ainihin, ku riƙe wa mutanen ku, ku sanya mutanen ku su yi ainihin ɗakuna a cikin ainihin wato ƙasar Masar. Waja'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajen naku su zamanto alƙibla, wato wurin sallah, makana sala, wurin za su rinka sallah. Aw Allahu ila Musa, Allah Tabaraka wa ta'ala ga Annabi Musa alayhi salam, anna kulla man kana min atba'i allazina amanu bihi, ya zama to duk wanda ya imani tare da shi cikin mabiyansa, yaj'al musalla fi darihi, ya sanya wurin sallah a gidansa, wato ya sanya wani wuri da zai rinka sallah. Kullum yattakhidhu shibha al-masjid, kowanne ya riƙi wani wuri mai kama da masallaci, fi darihi, a cikin gidansa, li ta'ammanu min khawfi, saboda su samu amincewa da tsoro. Saboda Fir'auna ya ce duk wanda ya gani yana sallah a zahiri a waje za a kashe shi, za a masa azaba. To saboda wannan tsoro Allah sai ya yi wa Annabi Musa ya gaya wa mutanensa kowa ya riƙi wurin sallarsa a cikin gida, ya samu wurin da zai na sallah da shi a cikin gida, saboda a samu aminci daga wannan tsoro. Wa kana fir'auna mana'ahum min salati fa kullum ittakhadha musalla fi baitihi wa sara yusalli fihi. Ai Fir'auna ya hana su sallah a zahiri, sai kowanne su ya riƙe wurin sallah, ya masallaci a gidansa, ya zama yana sallah a ciki. Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, atimuha, ku cika sallah a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa bashiril mu'minin, ya mu'minin albishir, wanda suka yi imani suke wannan sallah, a musu albishir bin nasari, da samun taimako, wal janna, da aljanna. Wannan shine jarrabawa da Allah ya jarrabi mutanen Annabi Musa alaihi salam. Sun yi imani a farkon lamarin ba za su samu damar sallah a zahiri ba, kuma haka ya faru da al'ummar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Farkon musulunci ana zaune cikin wato gidan Arkam bin Abi Arkam ne, ba a iya fita a yi ibada a zahiri, wato a ɓoye ake. Sai lokacin da Sayyidina Umar alaihi salam radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ya musulunta, ya ga ana kiran sallah, to ana ibada ko ya tambaya me yake faruwa ne? Aka ce masa ai ana tsoron kafirai, ana tsoron Quraishu Makka da wato Quraishawa Makka, kada ainihin su ga ana ibada a zahiri su ainihin farwa mutane. Sai ce mu ne kan gaskiya ko su? Aka ce wa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, mu ne da gaskiya. Saboda aka ce to a fito a zahiri a kira sallah. Ya sa Bilal ya fito a zahiri ya kira sallah, sannan kuma aka fito a fili ana kabbarori ana tafiya masallacin ainihin harami za a je a yi sallah. Daga nan Qurayshawa da suka ji wannan suka ce, a ya za a yi lamarin Muhammadu zai bayyana haka? Kowa in ya doso ya sanya ta gaba ga Sayyidina Umar, ta baya ga Hamza. Duk wanda ya biyo hanya ya zo da gudu zai ga wannan ibadar da ake ba za a yi ba, ya zo Umar sai ya juya. Don an biyo ta hanyar sai ga Hamza sai ya juya. To haka ne lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. A farkon lamarin su ma mutanen Musa ba sa ibada a zahiri, dole sai a ɓoye suke yi. Amma daga baya da suka samu nasara suka ƙetare teku, suka zama suna ibada a zahiri. Amma ibadarsu duk inda ibada ta riƙe ka, ba ka isa ka yi ibada Allah ya karɓa ba sai ka dawo masallaci. Inda Allah ya sanya wannan shine masallaci ka zo kai sallah, wannan wurin sallah Allah ya karɓa. Ba za ka yi sallah a inda kake ba. Amma mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ya ce wa ila al-ardi masjidan wa tahura. Allah ya sanya ni kasa gaba ɗaya ta zama to masallaci, ta zama to mai tsarki. Duk inda sallah ya riski mutum, idan ma ba ruwan da za ka lura da shi, ƙasar ita za ka yi tsarki da ita, to kai taimama sannan ka yi sallah. Saboda rahmaniya na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba Rasulullahi sai don ka zama rahama ga ainihin mutane gaba ɗaya, duk alam kullu ma siwa Allah ka zama rahama gare shi. Saboda haka bashir mu'minina, kai mu'mini albishir bin nasri wal janna, za su samu nasara kuma za su samu aljanna muddin suka zama to masu haƙuri suka tsaye da sallah akan dukkan suka haƙuri akan cutar wanda Fir'auna yake musu.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه
Musa wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangiji, ya Allah, innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. Allah ka ba wa fir'auna da jama'ansa wa'innan manyan mutane nasu, ka ba su kayan kawa na duniya, ado na duniya, wa amwalan, ka ba su ainihin dukiya fil duniya, a rayuwar duniya. Rabbana, ya Ubangiji, ataitahum zalik, Allah ka ba su wannan ne saboda su gode maka, amma ba su gode ba, sai su zama to yudillu fi aqibati an sabilika. A ƙarshen lamarin su sai zama to wannan abin da ka ba su maimakon su gode maka ya Allah, su ga wannan ni'ima su musulunta su yi imani da kai, sai zama to suna ainihin ɓata a ƙarshen lamarin, suna barin addinin ka, suna barin hanyar ka ya Allah. Saboda haka Allah, ba don komai ba, don sun ƙi bin hanyar ka ne Allah. Rabbana da mis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyoyinsu, an simha, Allah ka shafe wannan dukiyar nasu gaba ɗaya. Wannan addu'a malaman da suke kace da yi ta sai zama to dukan komai su Allah ya shafe, har an samu suna tuya, suna tuya masa, sai gashi ya dawo dutse gaba ɗaya. Allah ya shafe dukiyarsu. Saboda haka wa shi ala qulubihim, sannan Allah ka ɗaure zuciyarsu, ka kifa zuciyarsu, ka ɗaure ta, fala yu'minu, kada su yi imani ta yawa azabar alim, sai sun ga azaba mai tsanani. Saboda haka da alaihim, Annabi Musa ya addu'a gare su, Allah yu'minu hatta ya'tihim azabun, kada su yi imani hatta ya'tihim azab, har sai azaba ya zo musu. Wa anna la yusiru jami'a ma adahu, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe duk abin da ya ba su, fa musikat amwaluhum jami'an, dukan dukiyoyinsu Allah sai ya shafe, fasar kullan, dukan dukiyoyinsu ya zama to hijaratan, sai ya zama to duwatsu. Allah ya shafe dukiyoyinsu ya zama to duwatsu. Azabu wal fidda wa siyab wa ta'am wa sharab kulluha tahawwala hijara. Zinari da azurfa da tufafinsu da abincinsu da abin shansu, duk abin da suka mallaka sai ya rinka juyawa yana dawowa duwatsu. Hada laula annahu istajaba fihim. Wannan ba don Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa ba, haka ba zai faru ba. Amma bayan haka sai ce jin ala qulubihim, sannan kuma Allah ka ɗaure zuciyarsu. La amanu, ba don Allah ya ɗaure zuciyarsu ba da sun yi imani, walakin shaddada Allahu ala qulubihim, Allah ya ɗaure zukatansu, taba alaiha fala yadkhulul iman fi qulubihim, Allah ya kiba zuciyarsu, imani ba zai shiga cikin zuciyarsu ba. Kuma wannan Annabi Musa ya addu'a nan ne, kafin addu'a Allah ya masa ilahi cewa wato ya samu sani daga Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗannan mutane nasa ba za su yi imani ba. To tunda Allah ba za su yi imani ba, sai ya addu'a, addu'a ya dace da muradin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma malamai suka ce irin wannan addu'a bai halasta ba, wanda ba da ilahi akan kafirai ka ce Allah kar ya sa su yi imani, Allah ya musu azaba. A'a, za a kira su ne Allah ya shirya da su. Annabi Musa ya yi wannan ne saboda ya yi ilahi wato cewa ba za su yi imani ba. Saboda haka imani ba zai shiga zukatansu ba ta yanzu da azab, har azaba sai ya sauka gare su. Hatta ku ba yanquzu khubzahu fi tanur fa tahawwala fi yadihi hijara. Shi ya ta mai yin masa, tana yin masa ko mai yin biredi yana biredi, ko mai ainihin gurasa yana gurasa, duka ana kiransa khubzu, a cikin ainihin tandarsa sai ya juya sai ya koma dutse. Hadhihi tis'a ayatin, waɗannan su ne ayoyi guda tara. Kama Musa yad'u ala fir'auna qaumihi, kama kana Musa yad'u ala fir'auna qaumihi wa Haruna yu'minu ala du'aihi. Annabi Musa alayhi salam yana addu'a wato akan ainihin Fir'auna da mutanensa. Dan uwansa Annabi Haruna yana cewa amin amin. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ainihin amsa addu'a. Saboda haka aka ce al-mu'minu adda'i, dukkan ainihin wanda yake amin amin ana addu'a, shi ma ɗayan masu addu'a ne. Idan mutum ya addu'a kace Allah ka amsa, shine amin. Rabbana ajib, Allah ka amsa mana, shine ma'anar kalmar amin. To kai ma kana cikin addu'a. Fa iza da'auta wa amana akuka fa kilahuma da'i, fa kilahuma da'i. Idan kai addu'a dan uwanka ya ce amin, to dukan ku kuna yin addu'a ne. To saboda haka Annabi Musa kafin addu'a sanda yi wa Allah ainihin wato hikimomi na addu'a, ya ce Allah ka ba su waɗannan abubuwa, ga dukiya ka ba su, Allah ka ba su zina na rayuwar duniya, duka wannan Allah ka ba su ne saboda su gode maka, su yi ibada gare ka. Amma duka wannan ƙarshen lamarin sai zama to yudillu an sabilik, suna ɓata, suna barin hanyar ka ya Allah. Saboda haka Allah ka halakar da su. Saboda haka addu'a take da adabu. Idan za ka yi addu'a ka kiyaye adabu, bayan ka kiyaye adabu ka kiyaye ismin da aka baka. Sheikh Ibrahim alaihi radiyallahu ta'ala yana cewa shi addu'a da yawa za ga mutum an ba shi addu'a, an ce wannan addu'a ismi ne, ismin lahi azam ne, addu'a ne kamar yankan wuka, kana addu'a za ga an amsa, amma sai ka buga ka buga da shi. Dalilin shi ne mutane na farko ba sa kiyaye adabu du'a, wato ba za su kiyaye adabu na addu'a ba. A ka san yadda za ka yi addu'a, kiyaye adabu du'a, ka kankan da kai ga Allah, ka gabatar da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, godiya wa Allah da yabo ga Allah, sannan kuma ka yi salati ga sayyidina.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan kai addu'ar ka. Idan ka haka, sannan ka kiyaye lafazin addu'a, kada ka tauye harafi ko guda ɗaya. Idan ka tauye harafi guda ɗaya, ba za a ga addu'a ba za ta amsu ba. Shi yasa ya ce wata rana wani ya zo ya samu yana addu'a a harami, ƙarshen addu'a yana cewa ya zul jalali wal ikrami. Sai tambaye shi, shekara nawa kake addu'a ne? Yace sama da shekara 10. Yace kaga biyan buƙata? Yace a. Yace kada Allah ne ya amsa maka, ka ɓata lafazin addu'a. Addu'an ya zal jalali wal ikram ne, saboda ya da dole zaman to ya zal jalali, ba ya zul jalali ba. Kai kuma kana cewa ya zul jalali, maimakon fata na zalu ka sa masa damma. To saboda haka ba za ka ga amsa addu'a ba, za ta amsu ba, saboda ka ɓata addu'a. To ya ce saboda kamar numban waya ne, kada ka ce ga wata wani ƙarshe karama ne wannan, bari in cire ta. In ka cire ta za ka yi ta kira daru da hairi, ba za ta shiga ba. To haka addu'a, kar ka ce wannan harafi ne ko wasali ne ko wanda ne ɗan ƙarami, za ka yi da sauri ka cire shi. Haka kuma dukkan azkar da aka baka, ba za a samu biyan buƙata muddin kana ainihin haɗe wasu harufa ko kana ɓata wasu harufa. Haka a wazifa misali, sai ga mutum yana sauri, ba za a samu muradin ba. Astaghfirullah lazim allazi la, ka maida dukkan su a ismul mawsul. Astaghfirullah hal azim ne na farko, ba hal lazim ne, hal azim allazi la ilaha illa huwal qayyum. Saboda wasu sai ka ce astaghfirullah hal azim allazi la ilaha qayyum. Amma yanzu zaka tsaya zaka ce astaghfirullah hal azim allazi la ilaha illa huwal qayyum. Saboda haka idan ka kiyaye haka, ka kiyaye shi yadda yake, astaghfirullah hal azim allazi la ilaha qayyum, shikenan. Amma ka ce astaghfirullah allazi mallazi, wannan ka sa ismul mawsul guda biyu, ka sa allazi guda biyu, kuma ba a haka a ainihin addu'a. To wannan kiran a ainihin istighfari dole mutum ya kiyaye, zama to yayi shi yadda yake. Shine sayyidul istighfari gaba ɗaya, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, ka yi shi yadda yake. Sannan a salatul fati nan ma ka kiyaye a cikin adabu yadda harufan suke. Kar ka zo kana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-Fati, ba haka ba ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi, saboda ala Muhammadu ne ba Muhammadu ba. Al-Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi. Nan ma akwai yawon da ake bari sai ka ji ya ce wa miqdarihi azim, alhali wa miqdarihi azim ne. Akwai hawan miqdarihi, sannan ka ce al-azim, wa miqdarihi azim. To haka za ka kiyaye kan lafzul jalala, la ilaha illallah. Kada ka ce la ilaha illallah, a la ilaha illallah akwai a la da za ka fara na ƙarshe akwai ha'un a cikin ta. La ilaha illallah ne, saboda wakati suka ce la ilaha illallah, a ji ha a ji a cikin la duka a ji ha'un a ciki. Ba ka ce babu na gaskiya sai babu ba. In ka ce la ilaha illallah ba alaman la, alaman ha'un, to ka ce ba mu na gaskiya sai babu, ba babu na gaskiya sai Allah ba. Saboda haka kiyaye wannan dare daga kuma jawara nan kam ya za ga yan uwa suna haɗe abubuwa ba a magana. Saboda haka idan mutum yana so ya samu natija cikin aikinsa, to ya yi aiki ya zama to mai kyau, ya yi shi yadda yake, ka saurari yadda magabata suke, ka ji yadda shi yake wazifarsa, sai ka ji kowane harafi yana fita sauri mai ina za ka ji ba ka da wurin zuwa, ana gama za kuma ka fara hira ne, ka fara gulma wasu. To me na sauri har ka ɓata lafazin ya zama to buƙata ba ta biya ba, an ɗaure kashi an ba ta igiya, kashi bai tsoro ba, igiya lalace. To saboda haka wato ka ɓata lokacin naka, sannan kuma buƙata ba ta biya ba. Saboda haka mu gyara ayyukan mu duka mu yi su yadda suke. Na'am.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce to tunda Annabi Musa ya addu'a, Annabi Harun ya ce amin, Allah sai ce kad ujibat da'watu kuma, ai ku ne kuka yi addu'a, wannan yana addu'a da Allah, wannan yana Allah amsa. Saboda haka Allah ya amsa muku addu'ar ku. Istajaba Allahu da'awahuma fa musqat amwaluhum wa hijara. Allah ya amsa addu'ar Annabi Musa da Annabi Harun, ya shafe dukiyoyinsu ya zama to duwatsu. Sannan a walam yu'minu fir'auna hatta adrakahu al-gharq. Haka shi fir'auna ba zai imani ba har sai dulmaiwa ta riske shi. Fastaqima ala risala wa da'wa. Saboda haka kai Musa da Haruna ku samu istiqama akan addu'a, akan wannan risala, wannan manzanci da Allah ya baku, ku samu cikin istiqama akai. Sannan ku tsaya da ainihin da'awa, kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ku tsaya da addu'a kuma aidan ku ci gaba da addu'a.
Ila an ya'tiyahum azabun, har zuwa azaba ya zo muku. Kar ku ce shi kenan yanzu Allah ya ce ya amsa, ku bar addu'a, ku ci gaba da addu'a. A wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamuna, kada ku bi a hanyar wanda ba su sani ba, fi istijali qada'i, wurin ainihin gaggauta hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ce to Allah ya ce ka amsa da shi, ba mu ga halakarwan ba. Ai ruwiya annahu makasa 40 sana, an karɓo ruwaya cewa Annabi Musa ya zauna shekara 40, wato ba da istijaba lahu du'ahu, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa masa addu'a, a ainihin addu'arsa ga laki Fir'auna, ya halakar da Fir'auna, ya zauna shekara 40. Allah ya ce na amsa, amma wato sai bayan shekara 40 za a biya wannan buƙata. Da Annabi Musa ya dawo, yana dawowa sai samari da cikin mutane da suka taho, dama sun san ya dai addu'a akan Allah ya halakar da Fir'auna ne. Sai suka tambaye shi, sabaka shi ɗin shuban, samari suka tambaye shi bal tsarika hanya ma fa Allah bika, ya lamarin addu'a take? Sai Annabi Musa ya ce Allah ya amsa addu'a, sai annabi Fir'auna ba da 40 sana. Allah ya karɓi addu'a, ya halakar da Fir'auna amma bayan shekara 40. Wannan annabin Allah ne ya addu'a, Allah ya ce ya amsa, amma sai bayan shekara 40. Sai kuma an baka izini sai ka ce a ce addu'a nan ba kamar yankan wuka ne, amma na yi, na yi, na ga shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a amsa addu'a ɗayan ku malami ta ajiyar, matuƙar bai gaggawa ba. Kafin suka ce ya gaggawa yake ya Allah, ya Rasulullah, ya gaggawa yake? Sai ce mutum zai ce na yi addu'a, na yi addu'a, amma ban ga amsa ba, ban ga Allah ya biya buƙata ba. A'a, ka yi addu'a ka bar wa Allah kuma, shikenan za ka biya buƙata. Saboda haka da samari sai suka ce alhamdulillah rabbil alamin, mun gode wa Allah, tunda Allah ya yarda ya amsa da ya da Fir'auna, to shikenan mun gode wa Allah akan wannan amsawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. Shikenan Allah sai ya rage shekara 10. Da Annabi Musa ya wuce sai ya ga kuhul, wato gwaraza, korijai wanda yake korike korike ya da su kuhul gwaraza. Sai suka tambaya Annabi Musa ya Allah yake da wannan addu'a? Sai Annabi Musa ya ce Allah ya amsa, Allah ya ce zai halakar da Fir'auna amma bayan shekara 40. Su ma suka ce alhamdulillah rabbil alamin, mun gode wa Allah, tunda Allah ya halakar da shi ko bayan shekara nawa ne, mun gode wa Allah. Nan ma Allah ya ce na rage shekara 10 bayan wancan 10. Annabi Musa da ya matso kusa da gari sai ga ainihin masu rauni daga cikin makwabtansa wanda suka gaza ba za su iya fitowa ba bayan gari, su masu kallon Annabi Musa alaihi salam suna tambayansa ya lamarin Allah, ya abun yake? Sai Allah, Annabi Musa ya ce Allah ya amsa zai halakar da Fir'auna bayan shekara 40. Sai suka ce alhamdulillah rabbil alamin, mun gode wa Allah. Nan ma Allah ya ce to shi kenan an rage shekara 10, an rage 30 kenan, ga 10 na samari, ga 10 na ainihin gwaraza, ga kuma 10 na masu rauni. Sannan da Annabi Musa ya iso gida ta zamna wa shiyo, sai ainihin zamna guragu da ainihin kutare masu ainihin na ƙasa sai suka zo masa da tsofi wal marda da marasa lafiya, allazina ajizu anil khuruji, wanda suka gaza ba za su iya fitowa ba, suka zo suka samu Annabi Musa suka ce ya Allah ke yi? Sai ce istajaba Allahu da'wati fa sai alku Fir'auna ba da arba'ina sana. Sai ce Allah ya karɓi addu'a ta, zai halakar da Fir'auna bayan shekara 40. Farafa Allah ashara sanatin baqiya, sai Allah ya ɗauki shekara 10 da suka saura ma. Fa waqa al'azab fi tilka laila, sai azaban ta afku a wannan dare. Allah ya wahayi ga Annabi Musa zai fita da mutanensa da wannan dare din. Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa kamar da mu samu karatun mu gaba insha Allah. Za mu tashi akan wannan kadiya, wannan kissa ba ta kare ba, tana da yawa. Allah ya dogara hannuwan mu, Allah ya gafarta mana, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya tsare mana imanin mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara shi mu lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman wannan alqur'ani da aka saukar a cikin wannan wata, alfarman watan Ramadana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون